Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan gida, ina mana fatan alkhairi da fatan mun wuni lafiya. To, ƙaramin almajirinku Suleiman ɗan Borno. Insha Allahu ga wani jalabi. In an ce jalabi shine samun buɗi kenan daga wajen Allah. Insha Allahu wannan jalabi ne mai girman gaske wanda a yi ƙoƙari a yi shi. Insha Allahu shi wannan jalabi yadda ake yin shi shine, kafin mu shiga sai a yi mana subscribing, a danna liking ɗin wannan bidiyo. Insha Allahu hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku wasu mujarrabin ɗin asirare da izinin Allah. To shi wannan insha Allahu za a samu arziki cikin gaggawa idan an yi wannan aiki. Za ka yi nafila raka'a biyu insha Allah, kowace raka'a bayan Fatiha za ka karanta inna anzalnahu ƙafa 50. Raka'ar farko haka, raka'a ta biyu ita ma haka. Bayan ka yi sallama sai ka yi miftahul amal, shine ma'ana ka yi istighfar 100, salatul fatihi ƙafa 100. Iya abin da za ka yi kenan. Istighfari 100, salatul fatihi ƙafa 100. Sai a yi wuridin ahamun saƙakun hala'un yasun. Ahamun saƙakun hala'un yasun. Insha Allah wasu za su ji sunan wani iri, sunan Allah ne aka harhaɗa. Wanda a ɗin nan tana da ma'anarta kaman Allahu, ha ɗin nan tana da ma'anarta kaman a ce hadi, mi'aran nan tana da shi, sun ɗin nan tana da shi. Kowane baƙi da kuka gani ɗaya ne daga cikin sunan Allah aka haɗa su sai suka zama ahamun, saƙakun, hala'un, yasun. Shi kuma za ka yi wuridin shi ƙafa 1111 ai kashe kenan. Insha Allah idan ka duba fa'idar wannan aikin ma sunayen Allah ka ja masu yawa a ciki. Bayan haka sai ka yi wuridin ya laɗifu ƙafa 644. Kar a manta a ringa rubutawa. Insha Allah ka gama aiki. Ka roƙi Allah buƙatarka. Insha Allah za ka yi aikin nan kwana 3, in za ka iya ka yi 7. Da insha Allah za a ga buɗi na ban mamaki da izinin Allah. Zan maimaita, raka'a biyu za ka yi, sai ka yi duk raka'a ka yi Fatiha, bayan Fatiha inna anzalnahu 50. In kai sallama sai ka yi istighfari 100, salatul fatihi 100, sai ka yi ahamun saƙakun hala'un yasun, shi kuma ƙafa 1111. Sai ka yi wuridin ya laɗifu ƙafa 644. Insha Allah sai ka roƙi Allah buƙatar ka. To da izinin Allah za a ga buɗi na ban mamaki insha Allah. Domin neman ƙarin bayani sai ku buga 081 0998 8689. A yi mana subscribing da liking domin haka ne zai ba mu dama da ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku wasu bidiyon, wasu asararai insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa na wannan gida.